Ɗan mace, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin ɗan mace, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda lokacin da baba ya fara harkar bin 'yan siyasa, sai ya zama na babu ruwansa da wani binciken muna zuwa ko ba ma zuwa, duk da ma a baya ma ba damuwarsa ba ne kenan. Shi dai kan ya san duk ƙarshen time zai biya school fees na gaba ɗayanmu, waɗanda suke zuwa da waɗanda ma ba sa zuwa. Damuwarsa shine a tattara masa shaidar biya na gaba ɗayanmu a bashi. Shin mutumin da aka ba wa shaida kamar haka, ta yaya ne ma zai san wanda ma bai je ba? A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba, ta wuraren ne muka dakata ko? Yanzu kuma za mu ɗaura kamar yadda kuka sani. Life goes on. Bayan tsawon shekaru da muka shafe, still dai rayuwar gidanmu yana nan a yadda yake, babu wani sauyi. Kullum abu guda biyu ke yawo a tsakankanin daɗi ko kishiyarsa da rashin wadatar zaman lafiya. Cikin hukuncin Ubangiji, a daidai lokacin da na kammala secondary school, Allah ya kawo mini mijin aure daga cikin 'ya'yan abokan baba. Tun da aka tsayar da ranar aure na nake cikin damuwa na barin gida. A zahiri kuma ba wai ina damuwa ba ne saboda zan tafi, sai dan a wannan lokaci duka damuwa ta ita ce Hauwa. Tunanina a kullum yadda zan tafi na barta, saboda ban san yaya rayuwarta za ta kasance ba bayan bana gida. Na san matar babanmu ba za ta kula da kowa ba. A baya ba ta nan ma bai dame ta ba lokacin da babanmu yake cikin gida ma, bare yanzu na yi tunanin ma za a fara. Takamarta kuma shine bata haifa ba, babu wanda za ta raina. Sannan baba yana nuna fifikon soyayyar mu a kanta. Shi yasa tunda ta shigo gidan bata taba cewa mu yi ma wannan mai kyau ba ne, ko ma mu bar wannan ma bashi da kyau ba. Tunda aka tsaye da ranar aure na, hankali na ya kasance a tashe, ya gagara kwanciya. But a wannan lokaci Hauwa ta yi abun da ni ya kamata a ce na yi, kasancewar ta mai ƙananuwan shekaru a kaina. Kamata yi a ce ni zan kwantar mata da hankali, amma abun mamaki shine ita da ake ganin bata da cikakken hankali, ita take kwantar min da hankali na. A duk lokacin da za ta ganni cikin damuwa, takan yi ƙoƙarin ta ga ta sanya murmushi akan fuskata, har Allah ya kawo lokacin aure na. Aka yi biki lafiya, aka kai ni ɗakina. A daren da ya zama daren farko na rabuwar mu da Hauwa, ya kasance ni ina kukan rabuwa da ita a karon farko tun bayan tasowar mu. Ita ma tana kukan shiga sabuwar rayuwa da babu ni a cikinta. A hakan ina kallon 'yan gidanmu suka wuce suka bar ni, na ji babu daɗi sosai, duk da ma ba zaman lafiya muke yi ba, amma ganin su kaɗai a tare da ni na san zai bani kwanciyar hankali. Tsakanin gidanmu da gidan da nake aure babu nisa, but mu a gare mu a wannan lokaci gani muke kamar ma an gama nisanta mu da juna. Bayan 'yan rakiyar amarya sun watse, ango ya shiga ɗakin amarya. Shiru Anni tai tana sauƙi numfashi da kallon Nuras, sannan ta ci gaba. A bisa tsarin addini, komai ango ya yi min, na tabbatar mijina na sona, haka ni ma ina son shi, kasancewar mutum ne shi da ya dace da burin kowace ‘ya mace. Bayan komai ya lafa, duk wata hidima an ƙare, aurenmu ya samu wasu kwanaki haka ma nan, sai na yi nufin tuntuɓar babanmu akan maganar ko zai bari Hauwa ta dawo gurina, don a yadda na kula da ita cikin lokaci tana cikin damuwa da takurawar 'yan gidanmu. Amma kuma idan na tambaye ta duk lokacin da ta zo gurina, ba ta iya sanar da ni, sai dai kan ta ce min komai lafiya. Ni dai haka nan duk lokacin da za ta faɗa min haka nakan ji ban gamsu ba. Shi ya sa ma lokaci guda na yi nufin samun babanmu da batun. Mijina ya bani goyon baya na karɓo ta ta dawo hannuna. Cike da wannan ƙarfin gwiwa da sa hannuwansa muka je tare har gaban baba da maganar, duk da dai a ɗarɗar muke because ba mu sani ba zai amince ba mu ita ko ba zai amince mana ba. Mu dai ga mu nan a wani yanayi. Mun samu baba a gida, bayan mun shiga mun gaisa da 'yan gidanmu, kowa da kowa mun gaishe da shi. Muka samu baba da batun lokacin da muka gabatar da buƙatar mu ta son tafiya da Hauwa, amma sai da amincewarsa. Bai nuna mana komai ba, ya ce mu je zai yi tunani, idan zai iya ba mu ita to. Ni dai tun da na ji ya ce haka jikina ya yi sanyi, don baba mutum ne shi kaifi ɗaya, idan zai yanke hukunci da ƙarfin gwiwarsa yake zartarwa a take. Haka ma idan ba zai yi ba a take yake yankewa, but matuƙar kaga yana abu kamar baya so, tabbas there's something behind. Idan ma an yi sa'a kana da saurin fahimta ka gano dalilinsa na ƙin Amsa maka kai tsaye ma ya ce ma ba zai yi ba ko akasin haka. Jiki babu ƙwari dai muka yi sallama da baba muka tafi. Kwana 2 tsakanin muka ji shiru and there's nothing in return akan maganar. Mijina ya sake tuntuɓa ta ko zan ma sake tuna ma baba maganar irin a ce ko mantawa yayi, gudun kada na ce wani abu shi ma ya ga laifina, tunda ni dai na fahimci baba ba zai bamu ita ba. Na amsa da to, amma a zahirin gaskiya na san baba bai amince ba, ba zai bari Hauwa ta bar gida ba. Lokacin da na je gidanmu mun gaisa da baba, kafin nan na yi masa magana ya hau yi min faɗa akan wani dalili zan ɗauko masa mijina na ce mun zo ya bamu Hauwa. Tunaninmu ba zai iya kula da ita ba ne ko yaya muke tsammani? Ni dai na yi shiru na kasa cewa komai. A ƙarshe bayan ya gama yin faɗan ya ce, "Kuma kin ji na faɗa miki, ko da wasa ba na son a sake min irin wannan tsiyan. Ni ba lusarin uba ba ne da zan ɗauki ‘'yata na ba da ita zuwa wani gida alhalin na san ba aure na yi mata ba. Duk haƙƙin da ke kaina daidai gwargwado ina roƙon Allah ya bani ikon kamanta sauƙewa. Daga yau bana son a ƙara min maganar za a tafi min da ɗiya zuwa wani gida. Ban amince da barinta gidan nan ba." Ni dai tun da yake faɗa min maganar yake faɗa a kaina, kaina ke ƙasa, kuma ma har ya gama ban yi koda tari ba. Sai da na tabbatar ya gama na bashi haƙuri, nuna min yayi ma babu komai. Daga nan dai ban samu damar shiga gida ba, na yi masa sallama na wuce gidana. Da na dawo mijina ya ganni ni ɗaya ya tambaye ni ina Hauwa. Na ba shi haƙuri sannan na faɗa masa baba ya ce mu yi haƙuri da karɓar Hauwa. Duk dai yadda muka yi da shi sai na gyara batun cikin sanyi sanyaya kalamaina, na faɗa masa ta yadda ma ba zai zargi komai ba. Duk da ya ji rashin daɗi amma haka ya gwada min babu komai mu yi haƙurin. A ɓangaren Hauwa kuma zamanta a gida gashi nan dai gashi nan za a ce, tunda bayan bari na gida rayuwa ta fara yi mata wahala. Wani abun a lokacin da nake gida, duk da ma ba shiga harkar 'yan gidan namu muke ba, sukan raga mata ko don maganin idona. To amma da yake yanzu bana nan kuma an ganta yarinya ce karama, duk wanda ma ya ɗebo cin mutuncinsa sai sauƙi a kanta. Haka nan dai take ta haƙuri da duk abun da za a yi mata har lamarin ya fara neman fin ƙarfin shekarunta. Bayan wani lokaci ta yanke shawarar sanar da ni halin da take ciki. Ta zo muka yi maganar da ita, ta faɗa min duk halin da take ciki a gida. Sai na ji ban ji daɗi ba, to amma yaya zan yi tunda baba baya so? Na yi masa maganar ma ya bamu ita yaƙi. Shawaran da kawai dai na bata shine daga ranar idan ta dawo daga makaranta ko wani guri zuwa, to ta daina zama a gidan, tunda dai ganinta a tare da su shine yake janyo mata shiga damuwa da wahala. Na bata damar idan ma bata da shi ta dinga zuwa gidana tana yini a take. A take ta ce min a'a, baba ya hana ta, yanzu ma bai san ma ta zo ba. Ina jin haka dabara ta zo min, nace to me zai hana ma ta dinga shiga gidansu ƙawarta Maimunatu tana zama can idan ta dawo daga makaranta? Idan ya so sai ta yi zamanta a nan har lokacin Islamiyya yayi. Which means ita da gida dai sai idan ta ji tana son yin bacci ta koma. Ta ce min to. Ta yaya wannan shawarar ɗin dai ina ganin zai yi ko? Na ce mata eh, haka nake tunani. Kuma ma ina ganin ko baba ma idan ma ya sani ma ba zai yi faɗa ba tun da dai gidan makwabta muke zama. Ta ce haka ne ma nake gani. Tun da daidai ai ina kusa da gida kuma. Kuma ma duk abin da za a faɗa masa ba lallai ne ma ya yarda ba ko? Tunda dai bayan tafiyarta sai ya zamana daga wannan ranar idan sun dawo daga boko sai ta yi wucewarta gidan su Maimunatu. Duk da dai ba makarantar ɗaya suke yi ba, amma kan zaman unguwa ɗaya da haɗuwarsu a Islamiyya aji guda yasa suke ƙawance sosai. Duk da ma Hauwa ta kasance tana yin baya-baya da shiga sabgogin mutane. Lokacin da ta faɗa wa Maimunatu za ta na zuwa gidansu sosai, Maimunatu ta yi murna don ita har ga Allah tana matuƙar ƙaunar Hauwa. Itan ce dai bata bata fuska ba, yasa ko ita ma da kanta ta yi baya-baya da ita, tunda ta san dai ba a yin ƙawance dole. Cikin hukuncin Ubangiji, sanda Maimunatun ta faɗa wa Hajiyarsu Hauwa za ta dinga zuwa tana zama a nan, Hajiya ta amsa mata da ƙarfin gwiwarta because Maimunatu ita kaɗai ce ‘yarta mace, daga yayanta sai ita, su kaɗai suka mallaka. Da ta ga tana murna ita ma ta yi maraba da zancen cikin jin daɗi da kuma farin ciki. Takaitaccen lokaci rabin rayuwar Hauwa ya koma gidansu Maimunatu. Idan ta fita tun safe ba ita za ta koma gida ba sai dare lokacin kwanciyar bacci. Da safe ta sake shiryawa ta tafi makarantar boko. Karfe 3 daidai sun tafi Islamiyya. Su da samun zama sai misalin ƙarfe 6 idan sun taso daga Islamiyyan yamma, rayuwarta ta koma gaba ɗaya ta koma gidansu Maimunatu.
Bayan ɓillowar wannan al'amari na rashin zama tsakanin 'yan uwanmu, idanuwansu da hankulansu sai ya sake dawowa kanta. Aka fara kai tseguminta gurin baba akan tana tafiya yawo ba a ganin ta, ƙafarta sai dare ba a ganin ko girmawanta. Abincin gidanmu ma ba ta ci. Maganganu dai barkatai haka aka cukaɗa su, aka haɗa su, aka markaɗe su, aka kai mishi. Wani abun ma birkita su aka yi, wanda ma ba a yi ba ana faɗa. Tun da baba bai fara tanka musu ba, tun baba bai fara tanka musu ba, sharrin yau da gobe ya janyo har ya fara tuhumar inda take zuwa ta yi dare. A karon farko lokacin da ta sanar masa gidan Alhaji Zakar Labbo take zama, ta kawo masa dalilanta na yin hakan. Ya gamsu kuma tun daga nan bai sake ɗaga ƙafar maganar ba. Sai da aka sake sako mata sharrin ƙarya. Sai da aka sake sako sharrin ƙarya ta yi masa wancan lokaci. Idan ta fita ba gidan Alhaji Zakar ɗin take zuwa ba, tana dai fakewa ne da can ɗin a matsayin garkuwa, amma a zahiri yawonta take tafiya. Kwararo kwararo babu inda ba a santa ba yanzu saboda gantali. Ranar da aka kawo baba wannan maganar, saboda zuga shi da aka yi, ya fusata sosai. Maganar ta yi masa zafi da yawa. Ba tare da ya yi wani bincike ya tabbatar da gaskiya ba, ya yi duka wa Hauwa. Bayan nan ya yanka mata wonin masu taɓa zuciya akan ko da wasa ya sake ganin ƙafarta a waje sai ya kareraya ya sa an hura wuta da su. A wannan ranar Hauwa ta yi kuka sau babu adadi har ta ji tamkar hawayen idanuwanta sun ƙare. Yanayin maraici, damuwa, kaɗaici ya sake mamaye ta. Because a wannan lokacin ba ta da wani da za ta sanarwa ta ji sanyi. Ni ɗin na ma da muke sharing damuwar mu ban jima da zuwa ba. Ita kuma baba ya ce ko da wasa ya ga kafafuwanta waje sai ya saba mata. Don haka ma ta rasa mafita, a haka ta ci gaba da daurewa ta zauna cikin takaici da yanayi na gori. Makarantar da za ta ɗauke mata kewa ita ma ya hana zuwanta, saboda a baya na faɗa maka baba yana da halin yarda da abun da za a faɗa masa. Amma bayan damuwa baya damuwa da binciken gaskiya. Kullum tana zaune gida ga damuwa ga kaɗaici sai cin ranta suke. A gefe guda ta ƙura wa 'yan gidanmu duka da yake ba shekaru gare ta ba, sai ta kasa yin wayon komai. Ko ta faɗawa ya zo ya sanar min halin da ko ta faɗa ma wani ya zo ya sanar min halin da take ciki. Bayan kwana 2 da faruwar al'amarin, hajiyar su Maimunatu ta kula da rashin zuwanta, ta sa Maimunatu ta shiga ta duba ko lafiya, bata ganta ba. Bata ganin ta kwanaki 2. Bayan zuwanta suka ɗan keɓe a ɗaki, duk da dama dai an samu masu sa ido. A hakan ta yi iya ƙoƙarinta cikin ba da sallahun a zo a faɗa min halin da take ciki, ko Allah zai sa mana roƙi baba ya ƙyale ta ta ci gaba da zuwa makaranta. Ta kwashe duk abin da yake damunta ta zayyana wa Maimunatu, tana kuka. Maimunatu na taya ta har ta gama bata labarin abin da ya faru. Maimunatu ta yi mata alƙawarin insha Allah za ta yi duk ƙoƙarin da za ta iya ta zo ta sanar min. Hauwa ta yi mata godiya suka fito tare. Da ta rako ta bakin ƙofa ne suka sake tsayawa a nan suna ci gaba da 'yan maganganunsu. Kafin su yi sallama aka samu wani cikin 'yan gidanmu ya kai wa baba gulmar ga Hauwa can ta fita. Babu ɓata lokaci baba ya zo ya iske su zaure suna magana. Nan ɗin ma bai tsaya bin ba'asi ba ya kora ta gida bayan ya sauke mata kyawawan rankwashi masu shiga jiki. Maimunatu na kallon yadda take kuka ta fice ta yi gidansu da yanayin damuwa. Bayan komawarta gida ne bata iya faɗa wa kowa ba har Hajiya ma da ta aike ta, kuma ko da ta dawo ta tambaye ta ce mata ta yi ma tana lafiya, daga haka ma bata sake cewa komai ba. Yanayin rayuwar gidansu Maimunatu rayuwa ce da suke yin ta a sauƙaƙe. Yanayin mu'amalarsu da zamantakewarsu sun kasance suna gudanar da rayuwarsu tamkar abokai tsakanin iyaye da 'ya'ya. Idan suna tattare da damuwa, iyaye suna jan su a jiki ne su ji damuwarsu. Ita ma Hajiya mahaifiyarsu a lokacin da ta kula da yanayin da Maimunatu ta shiga cikin kwanakin, haka ta saka ta a gaba da tambayar lafiya take ganin ta cikin damuwa, tana ta tambayar ta da damuwa a fuskarta, tana lallaɓa ta dai saboda tana so ta sake sakewa sosai, sannan ta ji menene ya kawo sauyi da aka samu. Zuwa lokacin kasancewar damuwa ta yi mata yawa sai bata sake ta ɓoye wa mahaifiyarta ba. Ta zayyane mata komai da yake faruwa da Hauwa. Hajiya ta shiga damuwa da rashin Maimunatu, sai da ma ta kwantar mata da hankali. An ta ba ta albishir idan Alhaji ya dawo za ta san yadda ta yi akan neman Hauwa.
Nema ma Hauwa sassauci, because tana ganin lallai rayuwarta cikin gidan akwai hatsari. Sannan su da suka sani baya daga cikin haƙiƙanin maƙotaka, kana ganin ɓarna tana faruwa ka rufe baki ka zuba ido. Dole dole tana buƙatar inda za ta zauna ba tare da tsangwama ko takurawa ba. Ya dace a ce ita ma ta zauna ne kamar kowane ɗa da yake ƙarƙashin iyayensa a cikin ‘yanci. Sun gama maganar a ranar bayan abbansu ya dawo ta yi masa bayanin yadda abun ta ji daga bakin Maimunatu. Shi kansa ya yi mamaki sosai a ce irin haka tana faruwa. Abun da ya sanarwa Hajiya shine bai san yaya ma zai yi iya taimakawa ba. Hajiya ta kawo shawaran ya nemi mahaifiyar Hauwa su yi magana. Idan ya fahimci shi shikenan, idan ya fahimce shi to shikenan. Ta san zai sassauta wa yarinyan kuma rayuwarta za ta samu salama. Kwanaki 2 tsakanin Alhaji Zakar ya samu babanmu a ƙofar gida. Bayan sun gaisa cikin mutunci kamar yadda aka saba, abban su Maimunatu yana kallon baba ya ce, "Malam baba, gurinka dama na zo, wata 'yar magana nake so mu yi da kai. Yau kwana 2 kenan ina sa rai da ganinka, Allah bai nufa ba za mu haɗu ba sai yanzu. Ina fatan ba za ka damu ba abin da za ka ji daga gare ni." Baba yana kallonsa da mamaki, murmushi kwance saman fuskar sai ce, "To Alhaji, Allah dai ya sa mu ji alkhairi." Alhaji Zakar ya kalle shi da murmushi shi ma a fuskar sa ya ce, "Insha Allah ma alkhairi ce." Gyara zama baba ya ce, "To Alhaji, ina sauraron ka, wace irin magana ce wannan ɗin?" Sai da Alhaji Zakar ya yi ajiyan zuciya ya sannan tabbas maganar da zai yi wa baba idan har ma bai masa kyakkyawar fahimta ba za su iya samun saɓani. Haka kuma idan ya yi shiru ya ci gaba da zuba ido ya san lallai rayuwar marainiya za ta sake shiga wani halin. To amma da yake ya yi nufin aikin alkhairi ne har zuciyarsa, shi ya sa ma sai ya daure ya ce, "Dama malam baba, magana ce na zo da ita nake son mu tattauna. Allah ya sa za ka fahimce ni, dan ba akan komai na zo mu yi magana ba da kai ba sai akan gidanka." Baba yana kallon sai ce, "Akan gidana?" Alhaji ya ce, "Ƙwarai kuwa, akan gidanka." Baba yana bin shi da wani irin kallon mamaki da rashin yarda, ya sake daurewa da ya ce, "To ina jin ka." Alhaji Zakar yana kallon baba ya fara zayyane masa duk abun da ke faruwa a gidansa da mugun mamakin yadda aka yi ma ya sani. Baba yake ta kallonsa har ma ya gama magana baba bai ce masa komai ba. Alhaji Zakar ya yi shiru yana ta kallon baba, ya ji ko ma zai yi magana amma ya ji shiru. Dole ta sa shi tambayar baba, "Malam baba, baka ce komai ba?" Baba dai yana kallon sa har lokacin da ƙyar ya buɗe baki cikin kaushin kalami ya ce, "To Alhaji, me zan ce? Tunda dai Allah ya sa munafukai sun fara sa wa gidana ido, har sun fara yawo suna yama ɗiɗi da ni a gari da tona asirin gidana, zance ai ya lalace tunda har al'amarin gidana ya shiga gari." A'a malam baba, kada ka ce haka. Wannan magana san ma baka fahimci da take ba. Ni dai ka san ni kuma ka san ba bai shiga harkokin da ba a sani ba, ba na shiga harkokin da ba a sani ba. Amma tunda dai ka ga na tsayar da kai na yi maka magana, ka san ba zai wuce na hango maka damuwa ba ne a cikin gidan naka na sanar da kai. To amma tunda dai har Allah ya sama magana ta ba ta yi maka ba, to ina mai baka haƙuri. A'a malam baba, kada ka ce haka. Wannan magana san ma baka fahimci yadda take ba. Ni dai ka san ni kuma ka san ba shiga harkokin da ba a sa ni nake ba. Amma tunda dai ka ga na tsayar da kai na yi maka magana, ka san ba zai wuce na hango maka damuwa ba ne a cikin gidanka na sanar da kai. To amma tunda dai har Allah ya sama magana ba ta yi maka ba, Allah wuci zuciyarka kuma ya baka haƙuri idan har na ɓata maka rai. A jan zuciya baba ya ce, "Ai Alhaji, wannan batun tunda dai ka zo da shi na san ma ba zai wuce tsegumi aka kai maka ba, kuma kai ma gashi nan ka tabbatar min. Amma tun da haka abun yake, kafin a fara zagi na akan maganar yarinyar nan, dole ne tunda yake ni ne mahaifinta, na zartar da hukunci a kanta yadda babu wanda zai sake zuwa min da magana makamanciyar wannan. Zan aurar da ita, kowa sai ya huta. Da ta ɗauko min maganar da za ta fi ma ƙarfi na, gara ma nazartar ma da hukunci da zan kashe bakin mutane ga baki ɗaya a wuce wurin." Alhaji yana kallon baba da mamaki ce, "Malam baba, aure kuma kace?" Baba ya ce, "Haka na ce." Cikin muryar rarrashi Alhaji Zakari ya ce, "Kada ma ka yi haka malam baba, yarinyar nan duka duka nawa take da za ka ce za ka aurar da ita? Ko a ƙauye yanzu tuni an waye an daina irin wannan aure, bare mu da muke cikin birni. Ya kamata kai tunani dai kafin ka zartar da hukunci da zai iya kai ka ga yin da na sani a nan gaba."
Alhaji, ina ganin wannan hukuncin shine daidai, tunda har Allah ya sa ka faɗi saƙon da ya kawo ka, kana iya tafiya. Na gode sosai ƙwarai da gaske. Alhaji ya ci gaba da kallon Baba da mamaki, amma Malam Baba, ban ma taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Wannan al'amari idan har ka tsaya ka nazarce shi da kyau, na tabbata za ka gane gaskiyar da nake son ka fahimta. Alhaji, maganar fahimta ya ƙare, tunda dai har ka faɗi saƙon da ya kawo ka, yanzu naka ido ne. Abun da na faɗa maka a yanzu shine batun auren Hauwa, na gama yanke hukunci. Insha Allah cikin satin nan zan ɗaura mata aure. Dama haƙƙina ne aurar da ita ga wanda ya yi min. Yadda na yi niyya haka zan yi aure babu fashi. Cikin takaici Alhaji Zakar ya ci gaba da kallon Baba Bot, bai sake ce masa komai ba. Ya miƙe da niyyar barin gurin tun da dai al'amarin ya fi ƙarfinsa. Ya yi wa Baba sallama yana niyyar shiga gida. Baba da ke zaune har a lokacin yana kallon sa cikin ɗaga murya kamar yadda aka ba wa mutum umarni, kamar yadda ake ba wa mutum umarni, ya ce, "Yauwa Alhaji, ina da wata 'yar magana nima." Waiwaiwa Alhaji Zakari yayi yana kallon Baba, duk da ma ya ji haushinsa, amma haka nan daga inda yake tsaye ce, "A faɗi maganar, ina sauraron ka." Shi ma Baba daga nan inda yake ce, "Yauwa, dama ina so ne na baka cigiya, tunda har Allah ya sa ma na ce zan aurar da ita ba tare da samun tsayayye ba, shine nake son shaida maka. Ko da Allah zai sa ma ka samu wani mai rangwamen gata kamar ta da yake buƙatar auren, don Allah ina roƙon alfarma ka sanar masa ya zo gidana, ina da matar da zan bashi sadaka." Cike da takaici Alhaji Zakar ya bi Baba da kallo sakarci ba tare da ya ce komai ba, ya juya zai shiga gida. Baba ya ga yayi masa magana bai tanka ba, hakan ta sa shi ma ya sake cewa, "Yau Alhaji, na ce tunda da yake Allah ya sa har kana ganin ta yi ƙarama da aure yanzu, kuma kai ɗin nan kana da ma'aikata a gidanka, shin mai zai hana ma ko su ne ma ka nema wa ɗaya daga cikinsu aurenta, tunda dai kana tausayinta ta yi ƙarama da aure? Kaga dama jihadi kake son yi, shi ne ma sai na ga kamar zai fi kyau na sanar da kai. Sadaki ma kaɗai idan ka biya ya wadatar a ɗaura musu aure. Daga nan sai ka ajiye ta a gidanka, ka ci gaba da kulawa da ita, ko ita ma ka ba ta aiki a gidan naka, tunda yake ni mahaifinta na yi ba daidai ba." Tashin hankali. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na biyar don jin yadda za ta kasance, wanda littafi na biyar ɗin tare suke da na shidan. Ku dai kawai in bayan kun saurara sai ku nemi na shidan ku danna domin ku ji yadda abun, ai na biyar kai, domin ku ji yadda abun za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, littafin Ɗan Mace kuka saurara.